Ina ya Allah.
Can fa kace.
Aka ce ɗauko kayanka.
Ka san can?
A to, ai, Ya san Na'ibawa ne, amma bai san can ba.
Ban san can ba. Na ban san can ba.
Yawwa.
Yawwa, to ai shi
Yawwa, to kowa dai ya gyara bakinka.
Aka ce kowa ya ɗauki kayansa. Kowa ya ɗauki kayansa ya shirya. Nyamuri ya ce to shi fa yau ba zai sa riga ba. Tunda aiki za a yi, singileti zai sa. Kawai sai ya ɗauki farar singileti kawai ya sa. Ya ɗauki farar singileti ya sa, ya sa gajeren wandonsa. Kawai ya hau gaban mota. Ya ɗaga kwalbarsa na ruwan baban
Magara.
Ake gaya ma, ya ce a yi sama.
Yawwa.
Tafiya ake.
Tafiya ta tafi, in ji yan farauta.
Tafiya ta tafi.
Eh, a ce ta du du du. Eh, tafiya ta tafi ba.
Mana.
Yan farauta suke cewa.
Sai mota fa ta ce aiko ba inda za ta ƙara matsawa.
Ba ta san wannan zance ba.
Ba ta san wannan zance ba kwata-kwata. Suka yin duniya. Aka ce fa mota fa ba ma za ta iya tahowa ba, ga kuma kaya a ciki, ba za su iya barin wannan kaya a ciki ba. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce to ai yanzu tunda an yi haka, dole ne a kwana. Kawai sai aka yanke hukuncin kowa ya je ya kwanta. To kowa sai ya sa rigarsa.
To.
Shi kuma Malam Yamuri, nake gaya ma, bai tafi da komai ba.
Oga Inyamuri dai.
Oga Inyamuri bai tafi da komai ba.
Yawwa.
Da ya ɗan yi gaba, nake gaya ma, kawai sai ya ga tarin kaya. Da ya ga tarin kaya, bai tsaya ya duba ya yi komai ba, nake gaya ma, kawai sai ya yayi wannan kayayyaki, nake gaya ma, kawai shi ma ya lafta a jikinsa.
Ba ka ji ba.
Kaji, kaji ai.
Bacci ake, da gari ya waye.
Wa ya gaya masa?
Yana farkawa, nake gaya ma, kawai sai ya ga ai mahaukaci ne a kusa da shi. Wato wannan kayan da ya kwasa ya zuba kayan mahaukaci ne.
To.
Amma kuma shi bai san
Na mahaukaci ba ne.
To wannan ma sanyi ne.
Eh, kai ma kanka labarin da ka kawo din sanyi ne.
Sanyi ne. Shi wannan al'amari sanyi dama sai dai haƙuri. Eh, za ka yi ta ganin abubuwa kala-kala.
Da kuma ji.
Eh, da kuma ji.
Eh, da kuma ji kamar
Ji ko ba ma iya na kunna ba, jikinka ma sai ya ji.
Sanyi ya yi sanyi, ka gane ko?
To, salamu alaikum.
To, ma salam.
Yawwa, barkanku da hidima.
Yawwa.
Mu ƙara gaisa. Abin da yasa na ɗauko wannan zance.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? So nake yi mu taɓo wani ɓangare.
To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ɓangaren da nake so mu taɓo, ɓangaren almajirai da ɓangaren waɗanda ba su da gata da ɓangaren marayu. Ko ba haka ba? Duk shekara muna yin wannan kiran, wannan kiran ƙara shi zamu.
Haka ne.
Ba wai yau aka fara ba, ko ba haka ba? Ya kamata a ce mahukunta, ba kuma wai sai iya mahukuntan ba, da masu kuɗi, ba kuma iya masu kuɗin ba, ga duk wanda yake da hali, dan Allah dan Annabi, safa dai ₦100 ce, akwai ta 50 ta gwanjo.
Wanda yake da sarari. Yawwa, sallah. Gun yan gwanjo.
Ko ba haka ba? Akwai abubuwa iri-iri. Ko safa ka saya, ka samu wani almajiri ko wani miskini ko wani mai rangwamen gata ko maraya ka bashi, to zai tare sanyin nan, zai za ka samu lada.
Haka ne fa.
Barantana kuma ka sai bargo ko katifa ka ba wa almajirai. Idan ka san kana da 'ya'ya guda uku, za ka sai na gidanka, to sai huɗu, ba zai gagare ka ba.
Gaskiya ne.
Idan ka sai hudun nan, ɗayan nan ya zama fidda'u, ka je ka ba wa wanda ya dace ka ba wa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wallahi a sanyin nan haka za ka dinga ganin almajirai suna yawo babu takalma.
Kwarai ko.
Ba kayan sawa masu kyau.
Ko silifa wani.
Wallahi wani almajiri da na gan shi, sai da na yi kuka.
Allah sarki.
Wallahi na yi kuka tun ina na zuci sai da na yi na fili.
A ce kana da
Allah.
Aka ce menene, na ce ba komai. Wallahi saboda abin tausayin ya wuce misali.
Haka ne.
Kuma wallahi duk da haka wai akwai yanzu ƙananan yara wanda ba su da inda za su je su kwana.
Kai. Subhanallah.
In ka je makarantar tasu ma wani bin hai hai za
Iyo, ba gara ma wanda suke da makarantar za su raba ba?
Kwarai kuwa.
Wanda suke gararin ba a titi ba su san ma inda za su je ba, sun fi yawa.
Wanda bai san ma inda zai raba
Wani ma eh wallahi.
Kai.
Allah dai ya rufa asiri.
Wai ina iyayensu?
Amin.
To a'a, yo kuma Allah na tuba ai suna tambaya.
A'a, yo Wannan ai Ai shine fa.
Ni ka tambaye ni? A sana'a za a ce ni ba su.
A to.
To shine to ya kamata a ce kuma wa'insu da iyayen nasu, amma abin ya fi ƙarfin iyayensu. Wallahi baka isa ka ce wai a'a, wai lalle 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 kowa wai ya samu abin yi ba. Wallahi baka isa ba.
A ina.
Kokarta din dai.
Yawwa, to tun daga kan alhaji zuwa kan malam Zuwa kan dakta.
Yawwa.
Zuwa kan saraki. Zuwa kan kansila.
Yawwa.
Kan honorable. Kan distinguished senator.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Eh.
Kan kansila, ɗan majalisa. Ko ba haka ba? Da na jiha da na tarayya. Kan chairman na ƙaramar hukuma. Kan wani ɗan darakta ne ko DPM. Kan wani sakatare ne na wata ma'aikata. Kan wani likita ne ko dakta. Kan wani profesa ne. Ko ma dai wane ne. Har zuwa kan shugaban ƙasa. Wurin wasu ne kenan ko? To har zuwa wannan almajiri wanda ba shi da shi.
Shawarwarin nan.
Eh, Yawwa, da advisor, advisor.
Masu taimakawa. Eh.
Eh, ba wai an saka advisor ba kawai da ka dinga baza babbar riga.
Yawwa, kawai, kana hanci.
zuba Sitati, sitati. To ya kamata a ce kun yi wani abu a kai. Ba sai a gwamnatance ba, ba kuma sai gwamnati ta bayar ba. Dan abin da kake samu a yi wani abu. Yanzu yau idan kai sanata ne, ka ce yau ka zo ka zauna ka kafa gidauniya.
Gidauniya ta tallafawa, eh.
Ko ba haka ba? Kamar yadda Malam Kwankwaso yi. Malam Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na'am.
Kamar yadda ya din ne ya kafa gidauniya, aka zo aka tara, aka tattara kuɗi, aka tattara kuɗi.
Aka haɗa maƙudan kuɗi.
Ko ba haka ba?
Haka ne fa.
Aka yi wasu abubuwa na taimakon al'umma.
Gaskiya ne.
To ya kamata a ce ba wai dan wai kaka ce ai wannan ba dan layin mu ba ne. Saboda haka ba zan yi irin abin da yi ba, abu ne mai kyau.
Yawwa, wannan gaskiya ne.
Yawwa, gaskiya ko ta kare ce a bashi Idan mutum ya yi abin gaskiya ka faɗa.
A bashi kayansa. Haka ne.
Saboda haka duk lokacin da ka tashi, dama ka tashi kaga wani ya yi wani abu mai kyau, To kwatanta kai ma.
Mai kyau. Haka ne.
Ko da wannan ba addinin ku ɗaya ba, ko al'ada ku ɗaya, ko ɗabi'a ku ɗaya.
In dai abin da i mai kyau ne.
Yawwa, abu mai kyau za ka ɗauka.
Yawwa.
Kai.
Mara kyan kai watsi da shi.
Wata rana wani yaro ya zo ya ce zai sayi na Ali, tashi kai sallah raka'a biyu. Sai ya ce, mutanen gurin suka ce, "Ah, umarnin yaron zaka bi?" Yaro ya tashi yayi.
Eh, yawwa.
Ya ce ai in yaro ne ya ba da umarnin, abin da ya faɗa ba ƙarami ba ne.
Abin da ya faɗa ba ƙarami ba ne. Kuma yaro ya yi basira.
Yawwa. Saboda haka abin da nake so da kai ma Ɗanladi, ya kamata a ce mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimakawa al'umma, wajen kawo yadda za a yi a taimakawa marasa gatan nan da abin rufa Da rigar sanyi.
Na'am. Sallau dakata. Ni fa ba malam ba ne. Malamin cin abinci ne. Malamai ne a nemi su malam.
To ai ni ma Ai ni ma ba ca ne malam ba.
Malam Sani. Tara
Ni ma ba ca ne, ina zuwa, ba ca ne malam ba.
To.
Ca ne man Ɗanladi.
Aha, to.
Man Ɗanladi. Man ɗin da turanci ne, mutum kenan.
Haka ne.
In ka ce Man ba malam ake ba, man da malam da Da malam na ce maka zan yi malam Ɗanladi.
To, na gane. A turance. Yawwa, to shi
Wai kai me zaka faɗa ne bakin sa sai
Ni ma dai abin da nake so na faɗa ba ne jawabin nan da Sallau yayi, ni ma abin nan Don haka ni ma ni ma ga gudunmawa ta.
Kamila. Ya ratsa ka ko? Na'am. Na'am.
A samu yaro a fara siya mai wannan safa ta sanyi, mutum ɗaya ko biyu. Gashi na danka.
To wane ne malami?
Kan gala yayi abin
Kan gala ya abin kirki.
A matsayin kan gala na wannan ₦200 da ya bayar Ya sa a asusu.
Asusu.
To ni kuma zan ƙara 500.
Na'am.
A sai safuna a raba wa almajirai.
To, alhamdulillah.
Idan kuɗin ya kai bargo, matsayin bargo kuma, In kuɗin suka balaga, sai mu ɗauka, sai mu je mu saya, sai mu kai.
Sai a siya. To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Yawwa.
To shi kaga kamar wannan abu da kan gala yayi, yayi abun arziki, kaga sai a koyi da shi.
Eh, Wallahi.
Yawwa. To madalla. Yawwa.
Akwai kuɗin doya da na karɓi zan baka.
To, ga ai ba kaman ba. To madalla, Allah saka da alheri.
To madalla.
Allah ya biya.
Amin.
Eh, Allah ya biya. Yawwa, bari mu ajiye ta a nan. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Kuma ku yanzu sai ku munafurce ni saboda Allah, haka ake yi. Eh.
Rasuwa da aka yi mana ta babban limamin garin Shadakaji da ke a Shagatira.
Shadakaji.
Shadakaji kuma, wai a Shagatira kuma.
A Shagatira.
To, wata karamar hukuma kenan?
A Hausa ba ana cewa shayi ba.
Ah, wai Shadakaji. To kuma a Shagatira.
A Shagatira.
Wane irin gatira?
A wata karamar hukuma?
A karamar hukumar Rimin Gado ne.
To.
Marigayi Muhammad Liman Zangina shi ne babban limamin garin Shagatira.
Allah sarki. To, masha Allah.
Rasuwa a
Mutumin kirki, kullum yana tare da mu ai.
To muna yin
Madalla, mun gode.
Ka ce local government dina.
To Allah ya ji kansa.
To madalla, Allah ya ji Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama.
Ai ba su kaɗai ba ne.
Yanzu wata An ce Allah ya ji kansa.
mutane da yawa. Allah ya ji ɗan gwari. Eh, Allah ya ji kan ɗan gwari. Ni Allah ya ji kaina, amma ba dan na mutu. Saboda haka
Malam Ɗanladi. Ka ce an ce idan kana sada zumunci, ana kara ma ko kwanaki ne ko kana kwanakin kana ce.
Haka yake, ɗan gwari.
Ka kana sada zumunci.
Shi yasa ya yi sada zumunci.
Ai ko ba shakka.
Na ce ko. Haka mana.
Ka ce yau dai ta nan ka biyo.
Malam Ɗanladi.
Ka kyauta, ɗan gwari.
Akwai saƙonni.
To.
Ko ba haka ba?
To.
Da suka fito daga manya-manyan mutane.
Eh, masu saurare.
Ko ba haka ba, masu saurare? Akwai saƙo da ya fito daga ina yake ne? Yawwa, Abubakar Jazuli ya ce fatan alheri gare ku Sallau da jama'arsa. Mun gode. Nan kuma ya ce wane ne? Bashir Suleiman Abdullahi ya ce assalam, barka da aiki. Mun gode. Wannan Abubakar Yusuf Mamsa ya ce fatan alheri gare ku masu gabatar da wannan shiri. Wannan kuma Muktar wane ne ya ce, Muktar Kabir ya ce fatan alheri, mun gode. Jabir Ismail Fulatan ya ce salam. Idris M Idris Damaturu ya ce ina kallon ku kai tsaye.
Na'am.
Ka ji fa? Daga nan birnin Damaturu, jihar Yobe.
Jihar Yobe.
Ya ce labari ba magana. Ko ba haka ba? Kuma ai labari ba magana.
Eh, ai shi ne fa.
Ya ce Allah ya ƙara basira.
Ce dai labarai sun yi daɗi.
Muna jin ku, muna jiran ka a Yobe.
To.
A Yobe fa ka san kwanan nan akwai bikin baje koli.
To.
Yaran Bare-bari masu zane tara.
To.
A ce kama za ma.
Tafiya, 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 haƙiƙa ta kama ni, amma in ka ga na yi gabas maka za ne. Wannan kuma Zainab Adamu ta ce ikon Allah, ina kallon ku daga nan Dubai. Ikon Allah, Dubai.
Ai kuwa.
Da ka Dubai tana.
Dan Allah jama'a, kowa a zuciyarsa ya ce Allah ya kai Sallau Dubai.
Allah
ya maka. Wallahi Zainab Adamu tana kallon mu a Dubai.
Eh, a Dubai.
To mu ma muna kallon ki a Najeriya.
Shi kenan.
In kuma Allah ya kai mu Dubai. Eh, yawwa, kawai.
Shi kenan. Kawai dai basar.
Ki dai gane. Abdullahi Adamu Abubakar Sudawa ya ce salam, fatan alheri gare ku duk, ya sanyi?
A shi ai daga Sudawa ce ai.
Wannan fa magana da ya sanyi ne.
Sanyi ne mana.
Wannan Abba SMC Muhammad ya ce sallau, ina muku fatan alheri, mun gode. Mun gode, Allah saka kuma da alheri. To haka za mu haƙura mu bar wannan wato
A bar wannan saƙonni.
Mu je kuma ga saƙonni na gaba. Akwai saƙonni na kurkusa wanda suka zo a kan lambar waya. Akwai Fatima, ko ba haka ba, ta ce salam, barka da warhaka.
Fatima Baffa Hotoro?
Ita fa.
To kwana biyu.
Ai sanyi ne.
Ya sanyi? Yawwa, ina muku fatan alheri gaba ɗaya. To mun gode. Wallahi sanyi ne.
Sanyi ne.
Alamu sun nuna
haka. Ka san yadda take dama.
Ai daga yadda ake zuba ma a rubutun zaka gane cewa
kalmomin sanyi ne. Akwai Ayuba na gidan Sardauna, yana mana fatan alheri shi ma.
Zage?
Mun gode Ayuba Abubakar Zage ba.
To,
To mita 93.1 Arewa Rediyo nan ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam Sallau, ina muku fatan alheri da kai da 'yan majalisar taka.
Mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Kana magana da Tabawa mai ɗinki da ke unguwar kan Tudu Rimin Kebe.
Madalla Hajiya Tabawa.
Madalla.
Allah ya sa kin ɗinkawa almajirai da marayu sadakar yadi ko da ɗaya ne.
Insha Allahu Sallau za mu yi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya tabbatar.
Malam Sallau.
Na'am.
Wannan majalisar taku dan Allah dan Annabi ta kokanta mana wannan titin na Rimin Kebe, dan Allah dan Annabi.
To shi ne. To ai kamata yayi ku taso ku turo wakilai sai su zo su kokanta da kansu.
Ku haɗa
kwamiti
tawagar jama'a haka.
Ko mutum biyu ne.
Ko mutum biyu ko uku.
Eh?
Malam Sallau.
Na'am.
Na ga majalisar taku tana da ƙarfi, shi yasa na faɗa maka haka.
Eh, ƙarfin me take da shi?
Haka yake.
Ko ba hazo ake.
To.
Allah sarki, abin ya katse.
Kash.
To dai koma dai a ina ne koma menene ne, Ni ban san me.
Kaga fa gaskiya ne.
Menene matsalar Rimin Keɓe?
Wato maganar da ta faɗa Rimin Keɓen nan, ni na bi hanyar nan kwanan nan.
An keɓe su dai a gefe.
An keɓe sun gaya maka sai kura ce kawai take tashi. Kaga in ka
Kwanakin baya yanzu ana zancen cewa ƴaƴansa har sun fara yin kwantai, ba a shiga zance.
Ba a shiga ya hanya mai kyau. Yanzu ba kayan nan naka ba, ka gan su fes fes, to madda ka bi hanyar nan.
A'a, kuma ka gaya mutane kayan na fes.
A'a.
Wani fes fes a nan.
A'a,
A sha da bara.
To yanzu wannan kayan naka in ka shiga can ka je ka fito, ganin su za ka yi sun yi duhu.
Sun yi jajir.
Sun yi jajir da su.
Kamar mai Malam Mustapha ne.
Jama'a an buga a ƙasa.
Ubangiji Allah ya kai musu ɗauki.
Amin.
Kansilar Rimin Kebe. Ko ba haka ba? Da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Ina jin shine wanda yake kula da ƙarƙar. Ya kamata ku yi hoɓɓasa in ma aikin nan ba a ƙarƙashin ku yake ba.
Shi ne shugaban Ƙungiyar shugabanni na ƙananan hukumomi Allah.
Insha Allah. To in Allah yadda.
To a duba su ya kamata.
Na miki alƙawarin zan kai maganar nan gaba.
Shi kenan.
Amma ban yi alƙawarin zan tirsasa musu sai sun yi ba saboda ba zan iya ba.
Ɗaya ne naka aiki.
Amma gaba ne tun daga kan kwamishinan kula da ayyuka da tituna zuwa kan gwamna, zuwa kan kansilolinku, zuwa kan ma ko ma dai wane ne ya dace a je a tuntuɓa.
Yawwa. Na musamman Na'am. Shi kenan.
Allah ya yarda za mu tuntuɓa.
Allah ya yarda.
Kuma da yake shi ma wannan kwamishinan na yanzu, kwamishinan ayyuka ba mai kunnen kashi bane. Ana faɗa masa kuma yana ji.
Yana ji.
To a yau ɗin nan Allah ya yarda, a yau ɗin nan zan rubuta takarda daga nan a aika masa. A kuma gaya masa baki da baki a ce ga matsala, ga matsala, dan gwari ka tana Da mun fita eh.
Alhamdulillah. A guri kaza. Alhamdulillah.
In Allah ya yarda kuma za ki ga ya zo da kansa ya bi gurin, kuma in Allah ya yarda za a yi abin da za a yi.
Allah ya sa.
Eh, mun gode, Allah saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Eh, ai gara a ringa faɗa.
Kaga ta yi magana ta inda za a share hawaye.
Insha Allah. Tunda kaga mu yanzu akan wancan titin na Hadeja.
To ka gani.
Muna faɗa a nan ai da kansa ya zo ya gani.
Ana ji.
Ko takarda ba mu rubuta mun kai mai ba.
Haka.
Ana faɗa ya zo ya gani ya warware matsalar. Wurin wannan kabarin Maitatsine da aka yi ya zo ya turguje.
Haka
Ya kawo gire da katuwa. Eh, to Allah ya kyauta.
Amin.
To bari mu je ga mai magana na gaba nan ne mita 93.1 Arewa Rediyo. Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, Malam Sallau, yau ma Ubangiji Allah ya kara haɗa mu da
To.
Ta waya ba.
Ta waya ko?
Ko ba ta ina ne, saboda ina ganin ka tsuru a cikin komai da
Kana ganin na?
Ina hango ka ga su dan Ladi.
To yanzu da Allah yanzu ne
Me kaga yayi?
A da farko da yanzu ya sanyi tukunna.
Kana sha. Kana sha.
Eh, mu ba sanyi AC muke sha nan kawai.
Wurin in gaya ma ba wani sanyi a cikin AC ma muke.
Yawwa, cikin AC ma muke.
Ka gani?
Eh.
A cikin dan ka tabbatar a AC ma muke.
Yawwa, to ka gani?
Yawwa. Kaga ba sanyin muke ji ba. Sanyin biyu ne.
Ba na fara maka bayanin kaina ba, so nake ka gano ni da kanka yau, tunda ranar nan ka ce na faɗa duk.
Yau banda abin ka ni da ba Allah Masar ba.
A to ka gani?
Na gano shi, shi ne da ya kira ran nan.
Malam Ladi kan na faɗa kuma ya ce a dama ban faɗa ba.
A'a. Ai ya baka gari ai.
Eh, na baka.
Kana tare da abokinka Musa Hashim Kallamu daga Geza.
Yawa, kallon mu daga Gezawa, yawa. Eh, kallon mu Gezawa. Eh, ai na sani na yawa. Dan magan ne kawai, dan ne kawai in waskar da kai.
Yawwa, shi ne. Dan dai a ji maganar daga bakinsa.
To na ya Gezawa?
Geza muna na alhamdulillah, ka fara shiri, za mu buɗe babban gurin nan namu na kasuwa, za mu faɗa maka idan lokacin ya zo.
To yayi daidai.
To.
Ya zuma biredi, kana zuwa kana saye ko?
Ina zuwa, ai zama biredi biredi biredi, ashe ka gane ne.
Yawwa, na gane ka ƙwarai da gaske.
To.
To Allah ya kyauta.
Allah ya taimake ku, labarai sun yi dace, Allah ya kara muku imani.
To mun gode, Allah huta gajiya.
Mun gode.
Allah huta gajiya. Ai na gane shi sarai.
Eh.
Nan ne?
Alaikum salam.
Yawwa, alaikum salam, ya sunan malamin?
Alaikum
Jazuli Mahmud da.
To Jazuli Mahmud Gaya, wallahi wannan layi na mata ne.
Eh.
Eh, ko ba haka ba, katse ka zan yi wallahi. Wallahi wallahi katse ka zan yi.
Amma ka ɗaga ma kafa dan ina jin bako ne bai ban taɓa jin sa ba.
Hello, nan ne? To in ne in ne kafa ce, gashi na daga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kafa ce na daga. Gashi na daga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam, ka san ka ya ta yawa, muna jin ka.
Dan kura.
Ai shi ne ta rafka sallama.
Yawwa, to na'am.
Kai ne.
Da kace nan kura ne ya tuna Allah ya ɗan kura Adamu.
Amin.
Alhamdulillah, sallau gaskiya yau ka da Batutuwa da dama. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa waɗannan batutuwa, musamman akan almajiran nan, ka buɗe ƙofofi na alkhairi waɗanda mutane za su taimaka sosai. Sannan kuma da ƙarshe, Sallau, ka san mutumin an ɗaura auren sa ranar Asabar.
Ina na rabu da shi, mutumin da bai gayyace mu ba.
A'a, dakata ka A'a, dakata.
Mutumin da aka ɗaura aure a ɓoye.
Ai shi ne fa.
Sallau, dakata mana. Ka san ai akwai ajizanci na ɗan adam, amma alhamdulillah ai ya ɗan sanar. Ka san da yake ta uku ce, ya zo ya kere ka, da fatan kai ma, me zan ce ne, ya ce kai ma da fatan za ka yi ƙoƙari ka kashe.
Kai ko da kai.
To Allah ya kawo wacce ta dace.
Ai Misali, to shikenan dai, a tashi lafiya. Ya ce ne kowa fatan alkhairi wanda suka a cikin wannan ɗaurin aure, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya kawo
Allah ba su zaman lafiya.
Ta uku ce, da fatan dukkanin yan wannan majalisa su ma za su yi yunkura, mai ɗaya ya ƙara, mai biyu ya ƙara, mai uku ya ƙara.
Kana ruwa.
Eh, kai nawa za ka ƙara?
Wallahi wallahi kana ruwa, bai da koda ko ƙwarin fulo bai da shi.
Ina ruwa ba zai zagi kada ba.
Eh, wallahi yana ruwa. Saboda haka yanzu dai duka duka wannan akwai aikin banza, wai kare ya sha taba.
Duka
Duka duka a nan za mu tattara ina mu ina mu mu tsai da wannan shiri.
Haka fa.
Saboda kaga Hajiya Binta Fulani ta shigo gurin nan.
Ta zo Ta samu a gaba.
Ta samu a gaba. Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Kuma wallahi ku gaya Binta Fulani, zuru ba ta cin zuru, sai dai a zuru.
Eh, zuru ne baki ɗaya.
Eh, na da idanu.
Yawwa.
Saboda haka duka duka anan za mu tattara ina mu ina mu mu bar wannan ɗaki na shirye-shirye, ba dan mun gajiya ba, dan lokaci yayi. Ko ba haka ba? In ba a ba da lokaci, in naga wanda yake magana baya ba na gaba lokaci.
To ka gani?
To shi ma ba za a samu nashi.
Shi ma ba za a samu nashi ba.
To haka na mu tattara a madadin jagoran tashoshin Wazobia FM da Cool FM da mita 93.1 Arewa Radio, wato abokin mamallakin tashoshin gaba ɗaya, Injiniya Aminu Ibrahim Musalli, sai kuma wato ko abokanan shirin nawa, sai kuma ni Umar Mai Jigir Sallau kuwa naka nake cewa na baku da Binta Abdullahi Fulani a mita 93.1 Arewa Radio. Yagwa, sai kuma gobe idan Allah ya nuna mana. Ko ba haka ba?
Allah ya nuna mana ba.
Eh, Allah ya nuna mana gobe.
Amin.